Sauransu, duk aiki ne da ake aikace.
Yanzu injiniya, duk wannan hiran da muke yi da kai na installation da waye, tabbas na fara kafin a koyar da ni a Ingausa. Amma daga baya sai da na zo na ƙara shiga aji. A nan Ingausa ɗin aka ƙara koyar da ni, na ƙara koya.
Bayan da kayi a site.
na dawo Bayan na yi a site.
Sai da ƙara dawo da aka buɗe Ingausa ka shiga aji.
na shiga Cikin mutane.
Kuma da masters ɗinka.
Da PhD ɗina.
Da PhD ne ya fa
Da PhD ɗina na dawo na ƙara koya don in ƙara gogewa sosai a kai. A Ingausa kenan.
Yanzu dakta, in ɗauke ka mu maida mu koma Malaysia. Ta yaya za ka iya comparing dignity of work, yadda ake ganin kimar ma'aikata da shi aikin da yadda ake a Malaysia da yadda a Najeriya yake? Me bambanci?
To, maganar gaskiya shine su mutanen Malaysia, alhamdulillah, gaskiya Allah bai sa musu girman kai ba. Ba su da girman kai.
Suna da sauƙin
Suna da sauƙin kai sosai. Za su ga mutane ne wanda suke yin irin sana'un nan da na gaya maka. Amma fa su ba wai zaka je ka gansu bane suna kaskantar da kansu. Zaka gani sun yi formalizing abin ne sosai.
Girmama kai ai ba girman kai bane.
Yawa, wai ka ce kana neman plumber kawai ka gan shi a hanya, gaskiya ba za ka ga irin wannan ba.
Sai ka nemo shi tun daga office ɗin.
Eh, za ka kira shi ne kamar as a contractor haka, zai zo ne sosai official
Kana girmama shi. A Ingausa akwai wanda daga Jos, daga Plateau State, ya ɗauki nauyin mutum 100 a Ingausa.
Kai, masha Allah.
Out of school children.
Masha Allah, masha Allah.
Alhaji Yusuf Yahaya Kwande.
To
Ina yin buga misali da shi. Ga award ɗinsa ma muna nan jiran shi. Duk ranar da ya zo Ingausa za mu ba shi award mai celebrating ɗin shi.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Shi kadai single handedly ya ɗauki nauyin mutum 100 wanda bai taɓa ganin su ba.
Kuma out of school children.
Ni ɗin ma bai taɓa gani na ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu na Ingausa Podcast, jagoran matasa, wanda shiri ne da muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki wajen kirkire-kirkire da kere-kere da kimiyya da fasaha. Mukan tattauna daga cikin wanda suka samu nasara bayan sun koyi sana'o'i da yawa na hannu na fasahar zamani a Ingausa, ko kuma manya daga cikin masu ruwa da tsaki a cikin abin da ya shafi koyo da koyarwa na kimiyya, fasaha, engineering, creativity, innovation da sauransu. A yau mun yi babban kamu don Allah ya kawo mana Dr. Najib, ko kuma in ce injiniya Dr. Najib Aminu Ismail, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin ƙwararru da suka koyi sana'o'i a Ingausa tun tale-tale, kuma zan iya cewa suna cikin na farko-farko da suka amfana da wannan koyo da koyarwa na kimiyya da fasaha a cikin wannan cibiya, kuma har Allah ya ba su ɗaukaka. Za ku ji sauran bayanai daga bakin shi lokacin da muke tattaunawa. Dakta, a yi wa masu kallon mu sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, a cikin al'adar shirin muna ɗan farawa da takaitaccen tarihinka. Sai mu kaɗan ba mu masu sauraro su ji.
Okay, to. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Najib Aminu Ismail. Mahaifina kuma sunan shi Alhaji Aminu Ismail Marigayi, wanda ɗan asalin Durumin Iya ne da ke cikin garin Kano.
Allah ya mishi rahama.
Amin, amin, Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi. Mahaifiyata kuma Dr. Jamila Abdullahi, asalinta 'yar Katsina ce amma a Kano aka haife ta, da kuma Hajiya Firdausi Umar Yola.
Masha Allah.
Su ne iyayena. An haife ni ranar 2 ga watan Fabrairu 1993.
Na'am, zan ce 20 kuma, dakta.
1993. Ka san yanzu to ana cikin shekara ta 2000 ne, so shi yasa tunda 1990 Yawa, ta zauna sosai.
1993. Ta zauna a bakinka.
Don haka an haife ni kamar yadda na ce 2nd of February 1993 a Kano da ke unguwar Sharaɗa na NNDC quarters. Kuma na yi karatuna na primary education a Crescent International School da ke Kano. Bayan na kammala sai na tafi Zaria Academy da ke garin Zaria, inda na yi junior secondary school a can. Daga nan kuma sai na dawo Kano.
Masha Allah.
Na yi senior secondary education ɗina a Prime College da ke Kano. So na samu na kammala karatuna alhamdulillah a 2009. Bayan nan kuma sai na yi karatuna na Bachelor of Engineering a Mechanical Engineering. Na karanci, na fita da kyakkyawan sakamako.
Masha A BUK kenan ko? Bayero University Kano.
A BUK, Bayero University Kano. So bayan na kammala kuma na yi koyarwa na voluntary teaching kenan da ake ce ma, na wani ɗan lokaci kaɗan. Bayan nan kuma sai na juya na zama malami sosai a makarantar.
Makaranta. Wace makaranta kenan?
A Ikra Comprehensive College kenan. Yes, so after na ɗan yi na wannan lokacin kafin mu tafi NYSC ne. Sai kuma na tafi.
Na ji ka dan faɗi ma qualification naka, na katse ka lokaci.
Yes.
Ka ce daga Bayero University ka fita da
Na fita da sakamako mai kyau, upper second class honors na gama da.
Congratulations.
Thank you very much.
Allah ya ƙara albarka.
Amin, amin. Bayan nan na ɗan yi wannan koyarwa, sai kuma na tafi bautar ƙasa a Abuja. Na yi wannan a Ministry of Science and Technology da kuma National Agency for Science and Engineering Infrastructure, NASENI kenan.
Masha Allah.
So immediately ina gamawa kuma sai na tafi postgraduate. Na je University of Technology Malaysia, inda na yi masters ina a can. Na gama a shekarar 2019. So bayan na gama kuma sai na dawo. Ina dawowa ba inda na ci birki sai a Chosen One Global Technologies.
Babar Ingausa kenan.
Babar Ingausa, duk da dai yanzu kuma Ingausa na ƙoƙarin danne Chosen One, amma dai a nan na fara aiki.
Ai uwa uwa ce, ba za ta iya danne ta.
Gaskiya ne. A nan ka fara offering ɗina da aiki. So na fara aiki a nan, bayan ɗan lokaci kaɗan kuma.
Wace shekara kenan?
A shekarar 2019 kenan, bayan na dawo daga masters, yes. So bayan na ɗan yi na lokaci kaɗan haka, sai kuma na koma printing and minting, inda nan ma na ɗan yi aiki na wani daƙiƙan lokaci shi ma. So daga nan kuma sai na samu full time aiki a Ahmadu Bello University Zaria, inda na fara lecturing a Department of Mechanical Engineering. So na yi na shekara ɗaya da rabi kuma sai na ƙara komawa ƙaro karatu na PhD kenan. So na je can wannan makarantar da na yi masters, University of Technology Malaysia, can na koma na yi PhD ɗina. Na samu na gama a shekara 2024 a lokacin na kammala. Duk da dai na gama kafin lokacin ma, to amma a al'adar karatun dama sai ka ba da takardunka tukuna.
Ka gama Wanne mataki kenan?
Yawwa. PhD kenan.
A Malaysia?
A Malaysia, a nan UTM. So za ka yi submitting ne, dama za a tura for external assessment. To wannan kuma ya danganta da wanda aka tura, shine dalilin da ya kai ni 2024 din. So na gama kusan a ƙasa da shekara 3.
Masha Allah.
Alhamdulillah, yes.
Allah ya ƙara albarka.
Amin.
To Dakta, za mu so mu ji me ya jawo hankalinka har ka shigo Chosen One, Babar Ingausa kenan, wajen 2019 ake tafiya da kai site.
Yes.
Zan iya cewa kai ɗan gatan Chosen One ne, tunda kai on the job training aka yi ma. Ina jin ba a fara zaunar da kai a aji da farko ba. Kawai site aka tafi da kai. Me ya jawo hankalinka har ka shigo cikin site engineers?
Wato shi wannan abin ya samo asali ne shekaru da ɗan dama da suka wuce. Saboda shi jagoran Chosen One ɗin, wato Injiniya Mustapha Habu, kai kenan in particular. Ka kasance mentor ne a wurina tun kafin in fara karatun engineering.
Masha Allah.
Ina tuna zan je in same ka in yi discussing da kai akan yaya engineering yake, abubuwan da a nan NNDC.
NNDC kenan? Lokacin muna NNDC quarters.
Yes, ana NNDC. Yaya engineering yake da abubuwan da ke tattare da shi da kuma dai irin labarurrukan da muke ji.
Lokacin bana komai sai karatu ko?
Baka komai sai karatu, engineer. Lokacin mutane suna tsorata mutane akan engineering sosai. Dan ni at a point kafin in fara na ɗauka it is impossible ma mutum yayi ya gama da first class. To ina tuna akwai ranar da na zo na same ka, sai kake nuna min Engineer Gumel, ka ce min ga engineer Yes, ga Engineer Gumel nan da first class ya gama a BUK kuma ya yi masters a UK.
Engineer Ibrahim Ahmad Gumel. Shi da first class ya
Da kake abin sai na doubting, na ce kai, na ɗauka tsokana ta kake yi, saboda yadda nake jin abin sai na ɗauka ma irin kamar it is impossible a samu wanda zai gama. So da dai kai mun bayani na gane, muka gaisa da injiniya, muka saba da shi. So ni ina da wannan interest din tun a da. Ina da wannan zeal din na ina so dama in koyi, yes, in zama injiniya, in kuma yi koyi sana'a haka ta hannu, yes, ba wanda zai je aji kawai ya koyi theory ba ya bar shi a iya aji.
Kana so zama engineer. Kuma practical engineer.
So ina da wannan tun a lokacin. So kuma saboda alakar da muke da din da yanayin tattaunawar da muke yi da wannan yasa ni tun ina makaranta ma kai offering ɗina aiki, ce mun kai idan na dawo in zo in fara. So dama ina da wannan interest din tun a da, in ga ya za in yi solving wani problem, kamar yadda engineering dama is all about solving problem a society.
Solving problems.
So kullum kuma cikin solving problems ɗin ake, problems ba karewa suke yi ba.
Ƙwarai da gaske.
So wannan ne ya ja hankali na da na dawo na ce to bari mu shiga mu ga ya za a yi mu fara practice sosai yadda ya kamata.
To kamar me ka fara koya a site da aka fara tafiya da kai na installations?
A masha Allah, mun koyi abubuwa da dama. Kaga mun koyi solar installation. Mun je mun yi solar installation tun daga kan sanda panels da za a jera su da batira da abubuwa.
Ina ji har wasu garuruwan an fita da kai site.
Sosai ba inda har Abuja mun je, mun je Kazaure, mun je Katsina, mun je Jigawa, mun je garuruwa da dama gaskiya.
Masha Allah. Masha
An yi ayyuka, ba kuma solar installation kawai ba, har da su CCTV da abubuwa da dama dai. Gaskiya mun yi aiki sosai a lokacin.
Masha Allah. Masha Allah.
Yes.
So zan iya cewa wannan abun ne a ciki zan iya cewa ya fi ɗaukar hankalinka a cikin duk wani installations da kai? Wace wanne darasin ka fi amfana da shi wanda har yanzu yake tasiri a rayuwarka?
Gaskiya abin da na fi tasirantuwa da shi shine harkan solar installation. Because idan ka duba shi solar installation abu ne da yake da alaka da abin da ni ma na karanta.
Na'am, mechanical ba?
Mechanical engineering, yes.
Gaskiya ne.
So kaga shi ma wani aspect ne na renewable energy.
Gaskiya ne.
Kuma masters ɗina da na yi, na yi shi akan renewable energy, akan prediction ne na me zai faru da energy ɗinmu by 2050, a hankali a hankali, based on different scenarios. Idan mun yi amfani da misali business as usual, mun ci gaba a haka yadda muke, babu wani renewable aspect da muke sawa. Idan kuma mun dan sa shi a wani dakikan wani kaɗan, ma'auni na kaɗan ne, mun sa shi a ma'auni na yawa ne, me zai faru idan kuma mun tafi completely green?
To za a iya cewa zaman ka Ingausa da aikin da kai na solar practically a aikace ya taimaka wajen ƙara maka himma wajen yin masters ɗinka akan abin da ya shafi renewable energy?
Sosai ma. Ka san da yake shi Ingausa ai, ko in ce Choosing One a lokacin, na fara ta ne bayan na yi masters. So kaga already na riga na zama prepared.
Ka zo ka kai practicalizing wancan abin da kai ne a masters.
Yawwa, already na riga na samu ilimin da ake buƙata na aji. To kuma sai na zo Ingausa din na wannan.
Kaga ana practicing gashi a aikace ana yi.
Yes, eh. To kuma dama maganin gaskiya, ni ina da zeal zan ce ne na koyarwa. Eh, ita koyarwa, saboda ni a iya abinda na lura da shi yanzu, kaga ko Ingausa in ka kula ai koyarwa ce ake yi.
Haka, koyarwa ce.
Ka gane, koyarwa tana da wani abu wanda idan kana koyar da abu zaka ga yana ƙara wa mutum ƙwarewa akan abu, banda wasu Yawa, ga kuma lada.
Kwakwalwar mutum tana ƙara buɗewa. Ga lada.
Eh, ga lada.
Koyar da wani, wani koyar da wani, kamar sadaka jariya ce.
Yawa, so shine dalilin da yasa zaka ga cewar ko a makaranta yanzu haka akwai irin undergraduate projects da students suke yi. So zaka ga yawanci idan kana da experience na irin wannan practical experience na irin abubuwan su solar installation ɗin da wasu students ɗin da za su zo, zaka ga research ɗin da suke yi at undergraduate level, zaka ga cewa yana da alaka da irin wannan. To kai kuma already kana da experience na field, so zai fi maka sauƙi na cewar ga yadda za ka yi guiding ɗinsu, ga kuma yadda za su kawo wani ci gaba akan yadda ake yin abin, wato innovation kenan. Harkan innovation, za su dan kawo wani innovation a amfani da solar, a yi kaza, a yi kaza, tunda kai ka san ya yake already.
Ka san da yake a aikace. Ba iya kawai theory ka sani.
Ka san yadda yake. Ba iya theory kawai ka sani ba.
To yana ƙara, zan iya cewa, nagarta wajen koyar da ɗalibai ma kenan. Sanin abin aikace.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
Masha Allah, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora a cikin bayanan da injiniya Dr. Najib yake mana akan yadda Allah ya kawo shi cikin Ingausa, ko kuma in ce Choosing One tun farko, da kuma alaƙarsa da Ingausa da ta ci gaba har yanzu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jalla Buwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu dawa daga hutun rabin lokaci. Wanda kafin mu tafi muna tattaunawa da injiniya Dr. Najib Aminu Ismail, kuma kun ji yanda tafi-tafi muka zo tun daga lokacin da ya fahimci yadda zuwansa Chosen One zai amfane shi, har ya shigo bayan ya gama masters, har ya fara wato koyon sa solar da CCTV da computer networking da sauransu. Dakta, za mu so mu ji wato masu kallon mu akwai matasa wanda suke jami'a ma, amma za ga kamar wani suna jin kamar wato sun yi girma da su koyi sana'a a matsayin su da suke jami'a ko wanda suke graduating daga jami'a. Wani kuma ya gama masters ma yana ganin kamar abin kunya ne a gan shi yana yin sana'ar hannu irin wannan sa sola, ko a ga ya hau tsani ko wani abu makamancin haka. Wace irin shawara za ka iya ba su, tunda yawanci ma wasu ɗaliban ku ne na jami'a?
Gaskiya ne.
So wannan gaskiya bana tunanin tunani ne mai kyau, because yanzu idan ka kalla duniyan yadda take tafiya, a ko ina ka je za ka ga cewar tabbas aiki ba wai shine mafita ba ga al'umma ko kuma waɗanda suke karatu. Idan mutum yana ganin shi yana karatu, akwai waɗanda sun yi karatun da yawa kuma sun gama ba ma su samu abin yi ba. Kuma in terms of ma yanayin abin da mutum zai samu na ɗan kashewa, wanda yake yin sana'ar hannu, inda ya ɗauke ta da muhimmanci, to za ka ga cewar za ta kai shi gaci. Kuma abin da mutane ba su gane ba shine, in aka ce sana'ar hannun nan, ni fa to me, my personal view shine, ba wai ana nufin kar kai karatun jami'a ba ne. Shi karatun jami'a yana da nashi muhimmancin, yana da nashi muhimmancin, amma daga cikin karatun nan, mu a namu tunanin shine duk wani karatu da kake yi akwai wani skill da yake tattare da shi. Akwai skill ɗin da yanzu misali Yawa, akwai wata ƙwarewa da take tattare da shi.
Akwai wata ƙwarewa.
Yanzu misali, wanda ya karanci mechanical engineering, har zaka mishi maganar ma skill, yana tare da skills ɗin, sai dai in bai lalube su ba, bai kuma je ya ƙware a kansu ba.
Tunda komai a lab ga su nan, su lathe machine da sauransu, duk aiki ne da ake aikace.
Yanzu injiniya, duk wannan hiran da muke yi da kai na installation da waye, tabbas na fara kafin a koyar da ni a Ingausa, amma daga baya sai da na zo na ƙara shiga aji a nan Ingausa ɗin, aka ƙara koyar da ni, na ƙara koya.
Ƙwarai da gaske.
Bayan na dawo bayan na yi a site, na shiga cikin mutane kowa Da PhD ɗina.
Bayan da kayi a site, sai da ƙara dawo da aka buɗe Ingausa ka shiga aji. Kuma da masters ɗinka. Oh, da PhD ne ya fa aji.
Da PhD ɗina na dawo na ƙara koya don in ƙara gogewa sosai a kai.
Serious. Haka aka yi.
A Ingausa kenan, ba kuma Ingausa kawai ba. Akwai inda na je, akwai AMEC ma, AMEC Engineering. Nan ma na je na koyi building services design, irin su M&E design haka da sauran abubuwa. Ba wannan kawai ba, akwai karatuttuka da kai on your own self study za ka yi na koyan skill.
Wasu ma online.
Yes, akwai wasu softwares ɗin da za ka iya koya, ka gane?
Wato ba ci baya bane bayan mutum ya PhD ya zo ya koyi sana'ar hannu, ya zauna kuma a cikin matasan da ko digiri ba su da shi.
Wanda A ba ci baya bane. Ina, ai kai ƙoƙari mafi karanci shine daga karatun da kake tunanin kake yi a jami'a, zaka iya zare public speaking ma misali, ai skill ne.
Shi ma skill ne.
Akwai skills da yawa. So depending on abin da kake karanta, daga nan zaka iya ƙoƙari ka zakulo wani kwarewa daga cikin karatun da kake yi, sai ka nemi yadda zaka dage. To amma shawara ta shine, hatta kwarewar ba wai sai ka yi ta in an informal way ba.
Zama maka sana'a.
Ka je wurin da ake koyarwa a koya maka.
Wurin ƙwararru.
Because wanda ya koya abu a wajen wanda ya iya sosai, wanda ya formalizing system ɗin shi, daban yake da wanda ya koya a hanya kawai.
Musamman a ce mutum ya samu mentor, jagora da zai ringa nuna mai hanya.
Yana tafiyar da shi.
Daga nan kai nan, daga nan kai wannan, karke kaza, karke kaza. To sai
Yawwa, so zaka ga ka kware. Yanzu akwai wanda sun iya solar installation ɗin da abubuwa, amma wasu zaka ga arrangement na panels in aka zo ba su san yaya za su yi, maybe parallel arrangement, a'a, series za su yi connecting, menene physics behind menene physics behind ya za a yi wasu abubuwan, zaka ga wasu ba su sani ba.
Ko a combining series and parallel a fitar da wani voltage.
Su dai sun san za su iya jerawa, in an samu kaza guda kaza za a saka a nan, sun sani, amma ba su san dalili da hikimar da yasa ake yin wasu abubuwa.
Ake wannan ba.
To amma wanda ya zo aka koya mishi duk wannan abubuwan, za a kwance mishi. Sannan ita sana'a, maganar gaskiya, ba wani zancen girman kai a koyon sana'a. Ko me kake yi, in aski kake, akwai wanda a ƙasashen duniya zaka ga wani shi aski yake, kuma wannan ya ishe shi.
Yana da contentment.
Zai yi Yes.
Yana da kwanciyar hankali akan wannan abu.
Kuma idan ya gyara system ɗin, yanzu plumbers nawa ne zaka ga a wata ƙasar, ka kira plumber, zai zo ne da motan shi kamar Hilux a baya da tools ɗin shi da yaransa a baya, ya yi musu uniform da komi. Zaka ji fa a wasu wuraren idan ka je, common ɗan aiki ne aka ɗan samu fault maybe a toilet ko wani abu, sai ka ji an ce bari a kira contractor. So zaka iya gyara fa aikin ka, kai plumber ne, zaka iya mai da shi ya zama na wani professional abu, yadda in an kira ka ba wai za a kira ka bane kawai as a plumber, as a contractor za a kira ka. Ka zo ka yi aiki ka kuma bada wannan ɗinka a biya ka da kyau.
To ai mu dakta, matsalar yawanci matasan mu suke samu in suna ƙoƙarin su formalizing, su inganta sana'ar, sai ga kuma ana ƙoƙarin ai avoiding, ba a so a kira su, kar a ce za su caji kuɗi da yawa, sai dai a kira wani roadside engineer ko wani roadside mechanic a ce shi zai wannan aikin.
Tabbas, kaga wannan problem ne na society ɗin. Ba a san darajar professionals ba. Tabbas, so zaka ga kowa yadda yake yin abin shi. Idan kai ka yi formalizing abinka, tabbas za a ga kamar kuɗinka ya fi tsada. Ai kamar ka zo irin harkan services design ne, su M&E. Wani zai gina maka gida tun daga farko har ƙarshe ba tare da ya yi su electrical design ɗin ba da mechanical.
Amma an ce araha ba ta ado.
Yawa, to amma kuma zaka ga watakila in aka zo aka samu wata matsala, matsalan da za a samu, Yawa, yadda za a yi ta, asaran da za ka yi ya fi na gwara a ce ma har ka yi wannan.
Sai a rasa yadda za a yi da ita. Wato kaga idan professional ya yi aiki, misali in plumbing da ka fara magana da shi, kowaye ya zo, har wanda ba shi ya aikin ba, Zai san yadda zai troubleshoot gyara.
Da ya ɗauki document ɗin zai gane ga inda ta pipe suka bi, ga pressure na pipes ɗin
Zai gyara. Amma in ɗan taka haye ne, sai in shi kaɗai ne zai iya gane inda matsalar ya gyara.
Sosai ma. Ko kuma canki canki.
Ko canki, ko shi ɗin ne ma an yi zai rasa yadda zai da ita.
Ko canki canki. Yawwa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma in ka kula da yake gininnukan ma iri-iri ne. Wa'anda ake yi makaran tsayen nan, zaka ga yawanci ƙananan gidaje ne, irin gini ne na gida kai, na zaman gida haka. Ba wai yanzu zaka ɗauki hotel ne ko wani manya-manyan abubuwa ka ce zaka yi su kai tsaye, ba zai yiwu ba, kaga irin wannan.
Gaskiya ne.
Dole ne sai ka yi musu, saboda abu ne da yake da ɗakuna da yawa, akwai matsala na gobara, ka gane, da abubuwa wanda duk ya kamata a ce ka yi
To ai har gobarar ma da ake samu a gidaje, yawanci yan taka haye da ake ɗaukowa masu aikin electrical installation na wiring da ake suwa da sauransu.
Sosai ma zaka ga Zaka ga ka ɗauko mutum sai ya ce ma a ai AC kawai zaka iya sa mata, in ka sa mata ma 1.5 mm ya isa, ba sai lalle ba, saboda kai saving cost, tunda kuɗin waya yana ƙaruwa ne.
Yawanci suke sa gobarar. Kaga an rage kaurinta.
Yawwa, an rage kaurinta.
saurin ɗaukan zafi, za ta saurin kama wuta.
Sai da ka je wurin da ka ji tana zafi. Zaka ji tana zafi. So mutum shi mai gida, idan professional din ya kawo mishi, gashi nan kamata ya mai amfani da so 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 type of kaza, nan abin da ya kamata mu yi kaza, wani in ya kama sai ya ga kamar sauƙin ya fiye mai.
Gaskiya ne. Yanzu dakta, in ɗauke ka mu maida mu koma Malaysia. Ta yaya za ka iya comparing dignity of work, yadda ake ganin kimar ma'aikata da shi aikin, da yadda ake a Malaysia da yadda a Najeriya yake? Me bambanci?
To, maganar gaskiya shine su mutanen Malaysia, alhamdulillah, gaskiya Allah bai sa musu girman kai ba. Ba su da girman kai.
Suna da sauƙin
Suna da sauƙin kai sosai. Za su ga mutane ne wanda suke yin irin sana'un nan da na gaya maka. Amma fa su ba wai zaka je ka gansu bane suna kaskantar da kansu. Zaka gani sun yi formalizing abin ne sosai.
Girmama kai ai ba girman kai bane.
Yawa, wai ka ce kana neman plumber kawai ka gan shi a hanya, gaskiya ba za ka ga irin wannan ba.
Sai ka nemo shi tun daga office ɗin.
Eh, zaka kira shi ne kamar as a contractor haka, zai zo ne sosai official mutum ne.
Kana girmama shi, yana girmama ka.
Kana girmama shi, ba kuma za ka expecting ka gan shi da a kafa bane. Misali, za ka gan shi da abin hawan shi, ya zo a mutunce da komi. So duk haka suke. Ina tunawa da kwai wani da muka yi PhD tare da shi, shi ɗan ƙasar ne. Sai yake gaya min idan an yi hutu, harkar wiring ɗin gida yake yi, wiring ɗin gida yake.
Ko PhD student?
PhD, in fact a America ma ya yi first degree ɗin shi.
What?
A America ya yi first degree ɗin shi, sai ya masters ɗin shi a nan UTM, yake yin PhD a nan, kuma research assistant ne ma a nan lab ɗin namu. So amma idan aka yi hutu, ya iya wannan sana'ar kuma yana amfani Da yana wiring yake yi sosai, wiring yake, ba kuma wanda zai kalle shi.
Wiring yake yi.
Su ba su takura ma kansu cewar kowa sai ya yi digiri ba.
Na'am. Okay, ba daidai bane a ce kowanne yaro ya taso a gida kowa sai ya tafi university degree.
Ba lalle bane gaskiya. Ba lalle bane. Karatu abu ne mai kyau da kowa in yana so zai iya yi.
Kowa akwai inda baiwarsa take. Wani ma ba shi da baiwar yin theory.
Yawwa, ba shi da sosai ma.
Sai dai irin technical skills da sauransu.
Akwai su sosai, akwai su masu irin wannan. Ba lalle bane dole ka ce sai ka yi.
To su haka suke, ba sa takura kowane yaro a ce sai digiri?
Gaskiya ba sa takurawa sosai, ba sa takurawa. In fact, akwai waɗanda zaka gani 'ya'yan professors ne. Ni da yake na ɗan yi haka mingling da su supervisor na, especially supervisor na haka da wasu.
Me sunan shi?
Sunan shi Professor Mazlan bin Abdul Wahid. Senior professor ne sosai, wanda a shekarar nan ma zai yi ritaya. Babban mutum ne sosai a cikin 'ya'yan shi.
Mechanical engineer ne kuma?
Eh, mechanical engineer ne. A America ya yi first degree, a London ya yi masters, sannan a America ya yi PhD. So a nan UTM kuma ya ringa aiki, ya yi ta abubuwa dai haka wanda ba a rasa ba. Amma a cikin 'ya'yan shi da yake da, 'ya'yan shi yana da guda wurin bakwai ne, guda ɗaya ne zan ce maka ya karanci mechanical engineering kuma ya yi masters, yes.
As a degree? Shi kadai ne?
Shi kaɗai ne.
Shi sauran shidan fa?
Sauran shidan su da yake gaskiya shi kamar ustaz ne haka, Islamic studies suka yi. Eh, kamar Islamic knowledge ne haka suka yi, ba wai degree bane ba ma.
Wato an rarraba.
Eh, so koyarwa suke a madarasa.
Oh, masha.
Koyarwa suke. So da wannan suka taso. To amma sun san cewar wannan ɗin da suke yi ba wai zai zama musu wani naƙasu bane, saboda za a biya su albashi mai kyau.
Wasu na shi as a profession.
As a profession.
Nan ne hanyar samun kuɗin su.
As a profession. Da kuma ɗaya zaka ga idan ma wani ma akwai wanda a cikinsu idan ya je madarasa ɗin ya dawo, shop ne yake kula da shi.
Shago.
Shop ne yake kula da shi.
Shago za ka ce da Hausa, Shago don masu kallon mu da sauraron mu kun fahimta.
Eh. Shago. Shago ne yake kula da shi.
Shago.
Eh, amma abin da za a biya saboda dan gidan professor ne, ba shi kaɗai ba, na san su da dama.
Dan gidan professor ne kuma ba.
So su ba sun takura ma kansu bane cewar a'a, ni babana professor ne, dole ni ma sai na yi karatu. Ɗayan da na sani shi diploma yayi, shi kuma baban shi professor ne sosai, diploma yayi, yana aiki a asibiti, irin a reception haka. So su zaka ga ba sa takura ma rayuwarsu su ce wai dole sai sun yi kaza ko sai sun yi kaza.
Kuma gashi an ce shi kanshi matakin nagarta ta ilimin Malaysia ya ɗara na Najeriya.
Eh, gaskiya da bambanci.
To amma kuma Mu kuma muna tattakura wanda ma ba zai iya ba a ce sai digiri. Shi kuma ashe wannan ci gaba ne ma ka gano a ware wasu yaran su tafi su yi sana'ar hannu, wasu kuma su je su yi digirin sana'ar, amma ta zamani, ita ma kuma ya zamanto ana yin ta a cikin tsafta.
A cikin tsafta.
Shine ci gaba kenan.
Shine ci gaba. Sai dai bambanci ɗaya shine su kaga a can yanayin, kamar yadda nake gaya ma, minimum wage su a can zaka ga wajen ringi 1,500.
Kamar naira nawa kenan?
Idan kai converting ɗin shi ya kusa naira 500,000. Minimum wage su. So idan security ka ɗauka, shi sa zaka ga cewa mutum ba zai damu da wace sana'ar yake yi ba.
Kowace iri ce ma ana ganin kimar ka saboda ka fi ƙarfin ci da sha da abin hawa da sauransu.
Ko security ka ɗauka, eh, kuɗin da zaka bashi Yawwa, so zaka ga kowa zai iya affording basic abubuwa. Basic abubuwa zaka iya affording da kai da matarka da 'ya'yanka. Ba wai rayuwa bace da za a ce, so shi sa zaka ga ma babu ma informal sectors din sosai.
Ba rayuwar hannu baka hannu ƙwarya ba ce.
Wai a ce kana bi nan kana wasu abubuwa haka. Idan harkan agency kake na gidaje, harka ce da zaka samu kuɗi, ka samu kuma rufin asiri sosai.
Wato wannan minimum wage in aka sa shi da kauri, shi ne ke ƙara inganci da kuma sa nishaɗi a aikin.
Gaskiya ne. Da kuma
Sannan kamar a Saudiya, sorry to cut you. A Saudiya na taɓa ganin wani mai irin masu sharar kan titin nan. Wani ɗan Najeriya ya ci rabin kaza ya rage, ya miƙa mai shara, ya ce, ya nuna mishi kuliya, ya ce ita zai bawa.
To injiniya
Da haka kuliyar ya bawa sauran kazan nan, amma mai shara nuna masa ya fi ƙarfin ya ci sauran naman kazar da ya ci.
a yafi Ai ya ma wulaƙanta shi.
Su ma a Malaysian hakan dignity din take ta ko wani abu makamancin haka?
Banda ya ma Ai ai Akwai wanda cleaning suke, zaka ga da motansu za su zo su yi parking. Ba wanda ai to in ka duba yanayin minimum wage din, abinda ake ana fazancen minimum ne, ba wai lalle haka kake ɗauka ba.
Minimum.
Eh, ka gani, tana iya yiwuwa sama da haka kake ɗauka, wa'anda suke yin ƙananan ayyukan ma kenan fa. So kaga dai dan basic abubuwa.
Kuma yanzu a labarin da ka bayar ko misalin da ka buga, akwai ma wani professor da ya gaya min daga Australia. Ya ce ‘ya'yansa uku a Australia, ɗan asalin Najeriya ne. Ya ce amma a ‘ya'yansa duk ukun ba wanda ya yi digiri. Ya ce me suka yi? Ya ce technical colleges suka yi. Ya ce ɗaya plumber ne, ɗaya electrician ne, ɗaya ne na manta abin da ya ce. Duk sana'a suke. Ya ce kuma albishirinka, na ce goro, ya ce duk sun fi ni albashi.
Dama mana, dama mana. To ai shine ɗaya abin da nake so kuma in gaya maka. Su can sun san darajar professionals ɗin. Ka gane, kamar yadda ka ce a nan, mu yanzu in mutum yana neman wanda zai mishi aikin wuta ko wani abu, kawai zai aika ne a kira mishi wani ko kafinta, ka zo ka gama ku ta cacan baki, nawa za a bashi.
A bashi kuɗi sadaka sadaka Kyauta kyauta.
Yawwa. Yawwa, to wannan ya sa mutane, amma matuƙar mutum ya daure ya gyara abin shi sosai, ka nuna cewar kai kana da kima, ka san darajar aikin da kake yi, zaka ga akwai waɗanda za su neme ka sosai.
To a yanzu misali kamar ayyukan da muke ta fita da ku site da sauransu. Ai za ka ga wani sa'in akwai wanda zai kira mu mu yi survey da komai, sai ku ga ba a je an yi aikin ba.
Injiniya, baka compromising standard.
Ba ma compromising standard.
Ba compromising standard.
Idan ka ce ba za a yi ma up to wannan standard din, mu ma ba ƙure standard din muka yi ba. Mun je average ne, ka ce a sai an tafi can low, can kaya marasa kyau. Sai in ce salamun salam.
To ai Ingausa ko Choosing One ai brand ne.
Ba za mu iya maka aiki Haka.
Idan ka je ka yi substandard aiki, Yawwa, wani ya zo ya tambaya waye ya muku aikin nan, ca za a yi Choosing One ko Ingausa.
Sai ya ɓata mana suna. Kuma kaga idan aka yi masa sola ko wani wayarin mara kyau ya ƙone, idan aka zo tambayarsa ba zai ce ni ne na ce a sa kaya marasa kyau ba.
Of course.
Ta da ai Ingausa ce ta zo ta yi, ko Choosing One ce ta zo ta yi, gidan ya ƙone, duk zai rufe labarin abin da shi ya sa muka yi masa wannan aiki mara kyau.
Ka gani?
Shi yasa ba ma yarda mu compromising wannan standard.
Dole mutum ya zama yana da wani standard haka. Sannan kuma zancen su Malaysia, kaga hatta yanayin ilimin su in ka kula zaka ga cewar da bambanci, of course, da mu yadda muke abubuwan mu a nan. Kaga yanayin harkan mentoring su sun dan ɗauke shi da muhimmanci sosai a can.
A Malaysia.
Yes, because kaga kamar ni da yake abin da na yi, na yi harka ne kamar abu ne na experiment haka a lab na yi.
Za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ji mentoring din da mentorship na is very important. Yana da amfani sosai matuƙa, ya kamata mu tattauna shi a tattaunawa ta musamman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda kafin mu tafi mun gangaro kan maganar mentorship, wato jagoranci a rayuwa. Dakta, dan sammana kaɗan, tunda bamu da isasshen lokaci, kaɗan daga cikin wato alfanu na mai da hankali ko ba da muhimmanci a jagoranci, mentorship, musamman wanda ka hango a Malaysia nan ko ma amfana mu ma.
Wato shi mentorship abu ne da yake da kyau, wanda duk wanda ka ga ya samu wani ci gaba sosai, mafi akasari za ka ga cewa daga wani na gaba da shi ne Ya gani ya kuma koyi wani abubuwan.
ya gani.
So yawanci su za ka ga cewar mutanen Malaysia suna da tsari. Idan aka yi alkawari da su akan abubuwa, so irin wannan abubuwan kawai in kana tare da wanda yake mentor ne a wurinka, kai mentor ɗinka ne misali, za ka ga cewar baka isa ka ringa kauce irin wannan abubuwan ba. So zai a saka maka wani irin abu a ranka na cewar wannan shine daidai, kuma sai ka yi hakan. Kuma kai da kake a matsayin ɗalibi ma, kai kanka mentor ne a wajen wasu. Misali kamar ni, kaga akwai wadda take yin undergraduate project ɗinta. So tana yin wani experiment ne a lab ɗinmu, sai aka haɗa ta da ni.
As a PhD student.
Yes, aka haɗa ta da ni, ni nake guiding ɗinta. Ni nake nunnuna mata duk yadda ake yin abubuwa. So kaga wannan kawai ma, kai da ka je a matsayin ɗalibi, kai ma fa mentee ne a wajen wani, amma kuma kai ma Eh, a nan gaskiya yawanci zaka ga kai da malamin ka ne yawanci kuka fi yin abubuwan da zaka yi, sai kuma kai ka je Yes.
Mu a nan Najeriya ba haka ake ba, dakta? Shi wannan supervisor naka? Okay, ba za a haɗa ka da wani ya zama mentor ɗinka ba a nan mu?
Eh, gaskiya Gaskiya babu wannan tsarin, ban san da shi ba, bari in ce ban san da shi ba.
Ko ba haka ake ba?
Sannan kuma zaka ga a can ɗin za kuma a sakan maka jagorancin shugabanci. Eh, ba wai kawai za ka yi, kaga yanzu mu misali a can ko, duk wani abu da za ka yi, kai za ka yi da kanka. Kai za ka yi da kanka.
Independently.
Independently.
Zai sa kai saurin tsaya da kafarka, kaga in ka fito daga makaranta kenan.
Lokaci da dama idan abu ne ya kama da za ka yi welding, akwai abubuwan yi. Idan abu ne ya kama da za ka ɗaura wani abu kaza, za ka yi wani, ba wani zancen girman kai ka ce kai ba za ka yi ba ko wani abu.
Amma mu ma a nan Ingausa muka dan gwada wannan, mutum ya abu independent tun yana koya, a zo a sakan masa a ga yaya zai yi.
Kai za ka yi. A zo a Eh, so kaga irin under supervision, in aka yi study mutum aka ga cewar zai iya, sai a sakan mishi.
under supervision na wani.
Sai a sakar wa mutum.
Ina jin ka fahimci a haka mu ma muna yi Kamar a site ko wani abu, eh.
Of course, a sosai ma kuwa. Ai hands on abu ne. Eh, in ka kula harkar Ingausa, kamar koyarwar da ake yi, wanda suke zuwa koyan karatu a nan, harkar solar installation ko wani abu, ai abu ne da za a koya maka farko. Ai matakin karatu ne dama. In aka koya maka, sai kuma a sa ka a gaba a yi maka practicalizing abin, a nuna maka ga yadda ake yi, sannan kuma a jawo ka a ce ma ka zo ka yi ana kallo.
Ga knowledge din, a baka knowledge ka fahimci meye abin, sannan kuma ga competency din ko kuma understanding da kuma competency.
Of course. Sannan in ka gama kuma, in Allah ya taimake ka, za a iya kai ka site, nan ma ka ga yadda ake yi. Idan nan an nuna maka ne, inda ai a nan yadda za a nuna misali, ba kamar a ce ka je kana wiring din gida ba ne ko wani abu. Idan ta kama kuma a kai ka site ma, ka je ka ga yadda za ka yi abubuwa.
Sai a tafi da kai. Musamman yanzu abin da muke, mutum ya je advanced class, shine za a yi tafiya da shi kamar site. Misali a ce advanced class level 2, za a haɗa shi da wani wanda ya gama Ingausa kamar kai, ka zama successful, to sai a haɗa ka da wani, a ce in za ka tafi site ga wanda za ka dinga tafiya da shi, ku yi sati 5 ko wani abu makamancin haka ne ya samu wannan ƙwarewa.
To ka gani.
Akwai wani abu da nake so in tambaye ka a Malaysian nan. Zan iya tuna bayan ka gama masters ka zo Ingausa, ka zo ka tarar kusan komai mun fassare shi da Hausa da sauransu, ana koyar da mutane har wanda ba sa jin Turanci ma. Da ka je Malaysian nan, na tabbatar ka tar da wani abu sama da abin da muke yi na amfani da mother tongue. Me ka ƙara fahimta a quality of education ko inganci na karatu idan ana koyar da mutum da harshen uwa Ci gaban da yake kawo al'umma.
To shi ita koyarwa da harshen uwa, idan ka kamar misalin da ka bayar na Malaysia, official language ɗinsu Bahasa Malay ne. Malay shine official language ɗinsu. Duk wasu official communication da ake yi tsakanin gwamnati, tsakanin education haka da abubuwa, da Malay suke yi. To amma wani lokacin akwai exception idan akwai international students kamar irin mu.
International students.
Ni kaga ba PhD kawai ne ba, na yi masters a makarantar. So kaga na shiga aji, na yi semesters 3 ina karatu. Idan akwai wanda suke ba 'yan ƙasar ba ne, ba sa jin yaren, to suna yin amfani da Turanci. Tunda dama wasu sun iya, da yawa ma sun iya gaskiya.
To wanne suka fi amfani da shi? Turancin suka amfani da shi ko Malay din?
So idan har akwai Yawa, idan har akwai international students, za su yi amfani da Turanci, amma akwai wani ƙarin bayani ko wani abu da za su iya ƙara yi da Malay, saboda kaga ai Malay din za su fi yawa a class.
Ko mixing, code switching ake yi? International students. da za su ƙara yi da harshen su na uwa. To ya kuke ku aka juya aka yi code switch aka koma Malay? Kuma ana ƙara bayani.
A to ya Sai dai ka saurara, sai dai ka saurara. Idan baka gane ba, kai ma za ka iya ƙara tambayar wani abu.
Amma kuma da Turanci.
Yawa, amma dai za su yi da Turanci, za su iya ƙoƙarin su su yi da Turanci. So amma tun da class din idan ku ba ku da yawa international students din, akwai wani ƙarin bayani misali da ake buƙata, ko wani yayi tambaya ko wani abu, so za su iya ƙoƙarin su yi mishi bayani da yaran su. Sannan akwai wani tsari ma da suke da shi, hatta jarabawa idan ka zo jaraba, su 'yan ƙasar suna yi musu wani option da idan ka ga dama za ka iya answering da either English ko kuma da Malay.
Da Malay ko da English.
So suna da wannan tsarin. So kaga wannan abin, harkan koyarwa da yare yana ƙara ma ɗalibi confidence. Sannan na biyu yana cire mishi Yes, sannan yana cire mishi wannan barrier ɗin ta translation.
Ƙwarin gwiwa kenan. Da wani tsoro da zai dinga ji.
Yes, the translation ma, yawanci mutanen mutum da kaga mu
Okay, translation ana samun wata barrier.
Eh, to ai idan
Ko kai translating ba daidai, ka fahimta ba daidai ba.
Idan ka yi ma mutum communicating da wani yaren da ba nashi ba, in dai ba ya iya yaren sosai ba ne, zaka ga cewa process biyu ne.
Da ba nashi ba. Sai ba.
Na farko sai ya yi translating abin to yaren shi.
A cikin kwakwalwarsa.
Sai ya yi translating ɗin shi farko, sannan kuma sai ya ɗauki ma'anar abin.
Wato sai ya fassara shi a cikin kwakwalwarsa.
Bisa yadda ya gane. So wani lokacin yana causing confusion. Yana causing ka duba Yes, ko ya fassaro ba daidai ba.
Ko ya fassaro ba daidai ba. Kuma ya je aikata ba daidai ba.
Yawwa, saboda yanzu duk wanda ka ɗauko shi ka ce za ka yi mishi bayanin wani abu, especially akwai abubuwan da na san suna da wahalar fassarawa. Ka gane, tunda wasu abubuwan za ka ga ba mu ne muka kirkire su ba.
Shi yasa mu ma muka ce Ingausa. Mu a Ingausa dole wasu abubuwa haka muke bar su a sunan su. Amma sai a yi mutum bayani dalla dalla me abin yake nufi.
Yadda zai gane. Yadda zai gane ba. So zaka ga cewa idan kana mutum, especially in kana mishi bayanin wani abu da has to do with technical abu haka, kaga inda yaren shi kake mishi, kawai zai yi concentrating ne akan gane shi wannan abun.
A ce akwai wani procedure. Fahimtar wannan procedure.
Eh, to amma kuma idan har da wani yaren kake mishi, sai ya fassara shi farko fa, ka gane?
Ya ta fama da vocabulary. Wataƙila ma ya fassaro ba daidai ba.
Eh, sannan kuma
Sannan ya dawo ya gane me ake knowledge din.
Duk da dai ni a nawa personal wannan din na fi buƙatar kamar mu a nan Najeriya, saboda yanayin ƙasar mu yadda take. Na san cewar akwai doka ma da aka yi a majalisa kamar a Kano ko, idan yara a ringa koyar da su har zuwa primary.
Dokar har yanzu ba ta wuce ba.
Ko bata wuce ba ko?
Eh, ina jin tana karatu na biyu ne.
So amma dai kamar an yi dokar, zan ce kenan ko?
Akwai wannan motion ɗin
Akwai dokar zuwa wani primary 3 ne kamar ina ga.
Akwai ƙudurin doka.
Yes, so amma koyarwar da Turancin yana da muhimmanci sosai saboda yanayin ƙasar mu.
A shi iya primary 3 ai tsohuwar doka ce. Basic education tsohuwar doka ce, za a iya yin da harshen uwa.
Yawa, to shi ita nake nufi. Eh, ita nake
To su ita wannan ƙudurin dokar da aka yi yanzu a wannan majalisar shine a ba da dama ma har sama da wannan basic education din. Har mataki na sama ma a koyar, amma bata har yanzu ba su gama
To amma kuma still amma still akwai buƙatar mutanen namu su koyi Turancin saboda akwai abubuwan da zaka ga ba wai zaka killace kanka ba ne kawai a Najeriya zaka yi.
Sosai, ƙwarai da
Misali, akwai abubuwan da zaka hada da wasu ƙasashen yanzu misali kaga Yawwa, yanzu misali Kaga akwai inda dole ana buƙatar a nemi common ground.
Ƙasashen waje wanda ba sa jin yaren ka, baka jin yaren su. Da Turancin za ku yi magana.
Yanzu kamar harkan aviation misali, zaka ga cewar ai ba wai sun ana ƙoƙari ne a samu wani unifying wani language da za a amfani da shi, wanda ko da a ce matukin jirgin ko pilot ɗin ko wani dan wata ƙasar ne kamar China.
To ai dakta, wannan zan iya cewa wani abu ne sananne cewa lallai dole kowa su ya koyi Turanci wannan zamani.
Ka gane?
Kusan shine harshen duniya ne yanzu da aka fi ji da shi. Amma abin da muke so mu ji shine ita Malaysia a karan kanta, zaman da kai ka fahimci akwai wani ci gaba da suka samu wanda da ba da harshen uwa suke ilimin boko su ba, ba za su kai wannan matakin ba?
To ai dole da a ce da Turanci suke yi, babu yadda za a yi su kai inda suke. Saboda workforce ɗin ma nasu zai zama na cewar suna samun difficulty na kafin su gane abu. Da yawa fa zaka ga ba su iya Turancin ba. Wanda ba suka iya Turancin, zaka ga yawanci waɗanda suke harkan makaranta ne, A ta secondary schools ɗin nasu fa ba wai da Turanci ake yi ba. Sai dai idan ka je international schools ne. Amma in dai normal government schools ka je, mutanen gari duk in ka gansu yawanci ba iya Turancin ba. So wanda bai iya ɗin nan ba, sai ka duba ka ga idan fa aka koya maka da yaren kan nan, ana koya maka hands on training da yaren ka, definitely yadda zaka yi assimilating abin, ai ba za ka haɗa shi da yadda za a ce kamar da wani yaren ake ma ba. Na ɗaya kenan. Sannan industries ɗinsu yadda suke, mutanen da ake grooming da za su je industry su yi abubuwa, su ma duk za a koya musu ne da yaren ƙasar. So kaga ci gaban su, ai Malaysia ta ci gaba sosai.
Masha Allah.
Kuma inda zaka ji tarihin su, ai zaka ji cewar kaga source of income ɗinsu ai cocoa ne, ka gane? Palm oil.
Cocoa ko kuma palm oil.
Shi palm oil ba. So daga Najeriya ne da Cameroon fa suka zo suka samu seeds ɗin. Daga Najeriya ne da shi suka yi amfani, suka je suka da yake su akwai ana ta research haka, ana research and development a ga za a yi improving a yi abubuwa da waye, duk da shi ne ya taimaka musu.
A sun yi amfani da patents ɗin wanda suka kirkire kirkire ma na sarrafa su.
So ka gani? To mu kuma fa Najeriya yanzu aka ce ma ya palm oil ɗin yake.
kwakwar manja. Kamar akwai Dr. Buba Bindir, ɗaya daga cikin mentors ɗina a nan Najeriya. Ya ce akwai patent ɗin shi da aka ringa amfani da shi, patent ɗinsa a Malaysia.
To mu yanzu menene stand ɗin palm oil ɗin misali a Najeriya?
Wanda mu aka karɓa daga wajen mu.
Eh, ka gani?
Baya cikin ma abin da muke tutiya da shi wajen samar da kuɗin shiga ɗin.
To shine. So gaskiya harkar mother tongue abu ne da ya kamata a ce gwamnati ta duba shi sosai, amma dai ni na fi so a ringa tafiya ana yi da mother tongue ɗin kuma Turancin ma ana Yes.
A dinga Ingausa dai kenan. Ana English, ana mother tongue.
Ah, ai sosai.
Shi yasa ina jin mu ma muka kiyar da English ɗin.
A mai da shi Hausa kawai ba.
Saboda mun fahimci in aka ce ai da Hausa ita kaɗai, to babu inda za mu je.
Zai za a
Saboda za mu kulle kanmu ne a cikin wani silos. Kuma duk ɗalibanmu ba za su samu damar yin research a internet da sauransu da ko amfani da AI ɗin nan da sauransu ba. Shi yasa ake haɗa guda biyu.
Amma in ka je China ma ai kaga abin ya ma fi.
Ah, sosai ma kuwa, saboda su ai a China da na taɓa zuwa wani training wajen 2011, ai na tarar an taso da 'yan makaranta daga secondary school. Ya ta ƙoƙarin ne musu magana da Turanci, na rasa wanda zai mun magana. Can wani dai mun dan kwatance kwatance ce akwai wani yana tahowa a cikin 'yan ajin su ya iya Turanci.
Eh, kila shi ma sun zauna wata ƙasar ne wataƙila.
Shi ma da yazo kuma gwaranci ya dinga yi, duk da ni ma ba wai baturan ba ne ko in ce wani ƙwararre a Turanci, amma dai iyaka level ɗin iya Turanci na dai sai na fahimci yaron da aka ce a secondary shi ya fi kowa iya Turanci, shi ma bai iya Turancin ba. Ba ma su ba, a malamanmu na university, na ZT University da muka je, da English ake koyar da mu, da Turanci. Amma kuma sai na fahimci ga wani ƙwararren injiniya an kawo mana, an ce duk a China ana ji da shi a telecommunication engineering, amma zai mana Turanci da ƙyar yake iya haɗa sentence ɗaya daidai.
To ai kaga yanzu kamar mu da muke makaranta, akwai wanda zaka ji sun ce in sun je karatu haka ko PhD ko wani abu, supervisors ɗinsu do suna magana da su da Turanci, amma zaka ga cewar wani abun ma harkar translation suke yi wani abun. Eh, saboda zaka ga cewar su ai ilimin aka ba muhimmanci. Ilimin fa daban, yaren daban.
Ilimin daban, yaren daban.
Yaren daban. Ilimi daban.
Akwai masu basira da baiwa da za su iya amfani da fasahar zamani su amfani kansu a cikin gida. Wani sa'in ma in su koyi Turancin su amfani wasu a waje. To wannan ina ganin shine ɗaya daga cikin abin da ya sa muka kirkiro Ingausa.
Gaskiya ne.
Cewa mun ga cewa akwai wasu masu tunda na ga ga ƙwararren injiniya a China da ake ji da shi bai iya Turanci ba. Sai na fahimci to in haka ne, mu ma a gida akwai masu basira da za su yi amfani da fasahar zamani ko da ba su iya Turanci ba, a koya musu ilimin da harshen su.
Gaskiya ne.
Kuma mun sha samun wannan a cikin ɗaliban da aka kawo inda muka samu daga masu baiwa ƙirƙire-ƙirƙire wanda ba su da gatan da za a kai su su yi karatu mai zurfi. Akwai wanda muka kawo nan muka ga bayan mun fara koya musu coding da creativity and innovation, sun zo kuma sun koyi Turancin da kansu fa online, wani a YouTube, wani tare da ChatGPT ma, suna sabata juyata har ya koyi ya ake haɗa sentence da sauransu.
Sosai ma.
Sai kaga yana ma yin research da Turanci online.
To ka gani.
Har it means dan mutum bai iya Turanci bai kamata a ajiye shi a dumping ɗinsa, a bar shi har ma ya zama liability, ya zama alaƙaƙai, a rasa yadda za a yi da shi a rayuwa ba. So duk zan iya cewa yanzu duk wani abun da ka iya, practical skills da kuma sauran buruce-burucenka na rayuwa, ta yaya, wanne irin tagomashi ɗalibanka suke samu a lokacin da kake koyar da su, kake lecturing a ABU?
To alhamdulillah.
Ya zama to akwai bambanci da wanda bai iya abubuwan nan practically ba. Kai gashi ka yi su a aikace, ka yi kuma theory ɗin su, har ka yi PhD. Wanda tagomashin ɗalibai suke samu a wajenka sama da wanda duk wannan abubuwan za a iya cewa bai iya su practically ba?
Tabbas. So ka san ita harkar koyarwa tana da nata challenges ɗin.
Tsarin.
Eh, wayanda they are not peculiar to waje ɗaya.
Da dokoki.
Yawwa, yanzu misali idan ka ɗauka mu yanda ake koyarwa, akwai issue na ɗalibai da yawa a class. Overcrowding.
Ce aji Aji ɗaya ɗalibai 100 haka?
Ko ya danganta, sama da haka ma wani lokacin. So zaka ga cewar
Mu da Ingausa ɗalibai ba sa wuce 50. 40 ne zuwa 50.
Eh, ta ai kaga Ingausa kace. So kaga jami'a kuma a wuri ne da yake da girma haka sosai.
Al'umma da yawa.
Yes, eh. So usually idan aka samu irin wannan, wani lokacin muna yin iya ƙoƙarin da zamu yi mu ga za a yi mu grouping yaran ko mu splitting ɗinsu. Saboda ka san shi contact tsakanin malami da ɗalibi Yana da amfani sosai.
yana da amfani. Wannan contact hours ɗin ai suna ci abubuwan da ake irga wajen quality of education.
Tunda zaka ga a ƙa'ida, A ƙa'ida akwai ratio na teacher student.
Teacher student ratio.
Ana akwai wannan da ya kamata, kuma abu ne da is
Musamman in za an je lab, an je laboratory ɗin nan.
Yawwa, so issue ehen, so kaga idan aka zo irin wannan, idan ka raba yara kake ba su lokaci, zaka ga cewar za su fi iya samun ilimin da ya kamata a wajenka, kuma wasu za su fi iya tambaya da wasu abubuwan, ba kamar a ce ka cinkushe su a class ba. So kaga wannan wata hanya ce ɗaya da za ka iya ƙoƙari kai improving yadda yara za su gane wani abu. Ka gane? Sannan kuma akwai wasu hanyoyin da dama da ake amfani da su, kamar irin su pairing. Misali, a ajin nan mun san cewa education yara iri-iri ne. Akwai waɗanda suke gifted, akwai kuma waɗanda zaka ga cewar average, akwai kuma slow learners.
Average. Slow learners.
So idan kai identifying irin waɗannan, shi ma
Wato akwai masu basira sosai da baiwa, akwai kuma 'yan tsaka-tsaki, akwai kuma wanda da ƙyar suke ɗan kamowa a tafi da su dai a samu a gama lafiya.
Yawwa, so zaka ga irin wannan idan ka samu, shi ma akwai irin dabarar da zaka yi amfani da ita yadda zaka yi ƙoƙari kamar kai pairing tsakanin masu ƙoƙari, tunda ka san ita harkan koyarwa fa kawai mu a nan ne gaskiya kamar mutane ba su fahimce ta ba sosai. Saboda injiniya, lokacin da ita koyarwa da kake gani misali, mutanen mu a nan society ɗin mu gani ake in kana koyarwa kamar ka ɗauki wata sana'a wacce take kamar ba mai ɓillewa ba sosai. Haka mutane suke.
Mu a Najeriya kenan?
A Najeriya.
Ko a arewacin Najeriya?
A arewacin Najeriya ma. Ka gane? Kuma a nan ma. So ka gane?
Kamar su Malaysia ba haka bane?
Amma Koyarwa? Ah, no, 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 da bambanci.
Eh?
Ah, da bambanci.
Aka ce wannan malami ne.
Ai malami ai Haba injiniya, ai Najeriya ne ake samun matsala, ko a Africa ma.
Ko teacher ne na primary ko secondary
Ko a Africa, ko West Africa ka je ma.
Akwai ƙasashen Ko na je Morocco, abin da na tarar kenan.
Ka gane, ko West Africa ma wasu ƙasashen ka je.
Aka ce wannan malami ne. Za ka ga ko a primary za ka iya samun mai masters ko mai PhD.
Sosai ma.
Saboda sun nuna ba a ba yaro wai wanda zai koyar da shi a ce bai kware sosai a matakin karatunsa ko wani abu makamancin haka ba.
Ina ba zai yiwu ba. So mu duk da ka san da kwai issue na population wanda za a iya amfani da shi, shi ma advantage ne population din. Idan aka zo harkan skills ɗin nan, in aka amfani shi yadda ya kamata, eh, in aka amfani shi yadda ya kamata, so kuma kowa zai samu daidai gwargwado ya yi iya karatun da zai yi a daidai level ɗin shi.
Amfani shi yadda ya dace ba.
So akwai matakai da dama da ake amfani da su, ka gane, wajen yadda zaka inganta hanyar koyarwa, yadda ɗalibai za su, in fact ko mentoring ɗin ma, ka jawo yaro ka nuna mishi me yake so ya zama, me yake so ya yi, yana tambayan ka shawarwari da abubuwa, zaka ga cewa suna ƙaruwa sosai da irin waɗannan. Kuma malamai da dama suna yin haka. Eh, suna yin haka sosai.
A cikin jami'a kenan?
A cikin jami'a sosai ma. Kawai ka san da yake wuri ne na mutane da yawa, akwai wanda dole zaka ga cewar ɓata garin ne.
To amma banda cikin jami'a, injiniya, tunda kana zaune a cikin society ɗin mu, wace hanyar kake gani ya kamata a bi wajen mentoring matasan nan namu? Da yawa sun gama jami'a ba su da sana'a, gwamnati ba ta gunda za ta ɗora su aiki, ba su san ina za su je su koyi sana'a ba yawanci ma. Ko ga kuma professionals nan wanda sun matakin karatu da yawa da kuma cin nasara a rayuwa da yawa. Wace hanya ya kamata a bi ne a yi mentoring matasan nan da suke ta ƙara ƙaruwa a layukan mu a cikin garuruwan
Amma injiniya, a ce mutum ya kai har matakin karatu, a ce ka yi digiri ka gama, kamar yadda nake faɗa, zan ƙara maimaitawa, duk karatun da mutum ya yi fa, a cikin shi zai zaro wata ƙwarewa da zai iya amfani da ita.
Ai dakta, ba ma sai a cikin karatun ba. Akwai wani vocation da ko da ba a career ɗinka ba ne, zaka hango wani guri da kake da baiwa, sai ka je koyi sana'a a wannan abu.
Ka san me babban matsalar mu? Idan ka ɗauki waɗanda kamar suka je makaranta sosai, da yawa gaskiya tunaninmu shine aiki.
Aikin gwamnati.
Eh, aikin gwamnati. Kusan kowa so yake kawai ya samu aiki. In ya samu aiki, yana ganin zai samu albashi, kawai shikenan, shi haka fi mishi sauƙi. To amma maganar gaskiya shine, reality din yadda abubuwa suke shine aikin nan wahala yake. Eh, zaka ga cewar mutum nawa ne suke gama karatu?
Babu guraben da za a ɗauki ko rabin ko kwatan yawan matasan.
Babu. Kwata tabbijan. Graduates nawa ake producing a shekara?
Nawa ake producing?
Suna, ban san adadin ba yanzu, amma dai na san ai ta NYSC zaka gane. Mutum nawa ke shiga NYSC?
Stream.
Streams nawa ake yi? Batch A, batch B, batch C ko?
Uku ko?
Sannan ina ganin kamar akwai streams ma ko? Akwai stream 1, stream 2. Na manta dai wajen kaga Eh, batch ne da stream.
Batch ne and stream.
So zai kai wajen akalla shida ko takwas ake yi a shekara.
A shekara.
Kuma kowanne in ka ɗauka, sai ka ga kowane state mutum nawa ne suke shiga camp. Kowane state dai akwai camp.
Akwai camp kowane state. So idan ka tattara wannan adadin
Wato kana nufin ko kwatan matasan ma gwamnati ba ta iya ɗauka aiki ba?
To ai nawa ne yake ritaya?
Nawa ke mutuwa?
Nawa ne yake mutuwa? Ka gane? Idan ka duba za ka ga
To ya za a yi da matasan nan, tunda kai ma matashi ne kuma kana cin wanda Allah ya baiwa a matasan yanzu kai kana lecturer ma kuma PhD ne da kai kana sana'a ma.
Sana'a. Sana'a za su Shi ka ilimin yana da amfani shi ma.
Yaya za a yi matasan nan?
Yadda za su yi shine a koya musu sana'a. Gwamnati ta yi iya nata, amma ita kaɗai ba za ta iya ba.
Sai suwa sun shigo?
Sai dole waɗanda suke da hali su ma su shigo.
Masu wadatar gari kenan.
Masu wadatar gari su ma sai sun shigo.
Kuma na gani kamar yadda ka faɗa, akwai ƙasashen da na ga foundations ne, wakafi ne ake buɗe makarantar koyar da sana'a ga matasa.
Abubuwa da dama. Sosai ma. So ba abu ne Ba abu ne na mutum ɗaya ba gaskiya.
Dan a gudu tare a tsira tare. Ba abu ne na mutum ɗaya ba, kuma na iya gwamnati bane kaɗai.
Ba abu ne na mutum ɗaya. Hatta iyaye suna da nasu role ɗin da za su yi playing.
Gaskiya ne.
Hatta iyaye, saboda idan kana da yaro, watakila ba za ka rasa sana'a ba kai ma a matsayinka na baba.
Ka ringa tafiya da shi.
Yes.
To a yawanci suna shiga jami'a sai su ga sun fi ƙarfin a tafi duk kantin Kwari da su ko Singa da su.
To ai Amma dai kwarin ta da kake nufi. Injiniya, yanzu ka je Kwari, ai masu karatun duk suna cikin Kwari su ma. Ai yanzu ana karatu.
Ok, an waye sosai kenan.
Kuma ana karatun sannan a koma a yi kasuwancin. Haɗawa ma wasu suke yi. Su je su karatun su dawo. Kuma shi kanshi karatun zaka ga cewa wanda ma yake kasuwancin ko wani abu, akwai tsarin da aka yi wanda ba sai lalle ka je makaranta ba ka zauna a matsayin full time student. Zaka iya zuwa irin su Open University, zaka iya zuwa kai part time karatu.
To ai yanzu dakta, ina shiga jami'o'in nan ana gayyata ta wasu workshop da sauransu. In kana so na tattauna da matasan, sai ga kai yadda kake zaton an tafi an ci gaba an waye, sai ga matasan mu da yawa duk ba su sani ba. Yanzu ka ga kai ka san a Kantin Kwari akwai mai digiri da mai PhD ma a Kantin Kwari. A cikin farm center gurin gyaran waya, A cikin kasuwar waya na san akwai masu PhD, akwai masu masters.
Masu first class ma. Sosai ma.
Amma matasan mu rabi da kwata ba su san wannan ci gaban ba. Sai an samar da wata hanya, ko dai a masallatai, ko a dinga yin wasu tarurruka ko podcast ko wasu abubuwa na wayar da kan matasa a gidajen rediyo da sauransu, wanda zai sa su dawo da hankalinsu jikinsu, su san inda duniya ta sa gaba.
Gaskiya ne. Kuma kaga kamar yadda ka ce, masallacin nan da ka faɗa ba ƙaramin waje bane da yake da tasiri ga al'umma.
Gaskiya ne.
Yana da tasiri sosai ga al'umma, kuma waje ne da kusan kowa yana zuwa. Dan zaka ga
To ai dakta, wannan matsalar ina ganin za mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Akwai abin da za mu tattauna. Masallaci ya fi ƙarfin a iya sallah kawai a tashi a baje.
Sosai ma kuwa.
Kuma a Malaysia ma na san masallaci ba sallah kawai ake a tashi a baje.
Ba sallah.
Dan mun sha tattaunawa da kai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu kalkare da wannan nukudar don mu ji amfanin da masallaci yake al'umma, tunda ya dace da irin abin da al'ummar mu take ciki da kuma tasirin da masallaci zai iya a cikin wajen canjawar ko kuma ci gaban al'ummar mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda kafin mu tafi wannan hutun rabin lokaci muna tattaunawa har mun zo gabar yadda wato ake amfanar masallatai a unguwanni ko kuma a garuruwa, musamman a Malaysia, yadda mun sha tattaunawa da dakta akan yadda yake ganin amfanin common facility, wato a ce wani guri ne wanda al'umma suke haɗuwa kuma masallaci ne inda suke bauta, ya zamanto ba iyaka wa'azi kawai ake a ciki ba, akwai abubuwan da ake yi na Samar da ci gaban al'umma da kuma lafiya ta jikin mutane ma. Misali a ce a cikin masallaci daga gurin koyar da sana'a ko kuma gurin koyar da ko kuma duba lafiyar mutane, dan dispensary haka. Dakta, me zaka ce mana akan wannan nukuda?
Ne, gaskiya ne. Su yawanci zaka ga masallatansu da suke yi, especially manya, in fact zan iya ce maka ƙaramin masallaci da zaka samu, zaka tarar da kusan Eh, dan ƙaramin
Dan ƙaramin masallaci ko kuma masallaci mai ƙaramin gini dai.
Eh, yes, ina nufin dai masallaci wanda yake masallaci ne, amma maybe kawai ana kamsu salawat ne, ba wai ba wai Masallacin juma'a ba.
ba masallacin juma'a ba.
Zaka samu cewa yana da kitchen a cikin shi.
Masallaci.
Masallaci.
Kuma masallaci layi haka na layin mu na unguwa.
Yawa, Sosai ma.
Akwai kitchen.
Za ga akwai kitchen.
Wata ya haɗa yan library.
Akwai dispenser a wurin sosai, akwai dispenser, akwai turarruka suke ajiyewa haka da abubuwa wanda mutane za su yi amfani da shi, tunda yawanci in ka kula
Wato ba iya wa'azi kawai ake kawai ai sallah ai wa'azi a tashi a baje ba.
A ba iya kai, ai to shi masallaci in ka kula waje ne da mutane, waje ne da ake respecting, institution ne da kuma mutane suke respecting sosai, tunda harkar addini ce, ana respecting wurin kuma mutane na zuwa.
Da abinci gaba aka kawo mutane su karɓa hannu biyu.
Especially mu a nan Najeriya, zaka ga cewar dai duk dai dan fitinar mutum, zaka ga cewa ana sallah gaskiya. Alhamdulillah, Muna yin wannan.
Alhamdulillah.
So kuma zaka ga cewa still kowa yana respecting masallacin. So ita kanta ibadar in za a yi ta, ai akwai abubuwan da za su taimaka wa mutum ya zama na cewa hankalin shi a kwance yake, sai ya samu natsuwa ta lafiya da wasu abubuwa Sosai ma.
Gaskiya ne. Sai ibadar cikin nutsuwa. Inda akwai ana neman khushu'i da sauransu a sallah da nutsuwa.
So yanzu misali idan ka ɗauki mutane da dama, akwai waɗanda suna tare da rashin lafiya, ba su ma san cewar suna da shi ba. Rashin lafiyoyi yanzu sun yi yawa, su hawan jini, zaka ga su ciwon shuga da su waye, ka gane, da dama.
Ulcer ce, Hepatitis.
So masallaci zai iya yiwa, zai iya zama wuri da za a wayarwa da mutane kai akan duk irin abubuwan nan.
Allah ya kiyaye.
Mutum ya je Menene ma ciwo kaza, za a iya kawai a yi delegate.
Akan lafiya ɗin ita kanta. Inda akwai ƙwararrun likitoci a cikin unguwanninmu.
Sosai ma, akwai su sosai ma
Kowane ɓangare ma kana neman ƙwararre a unguwa zaka iya samu.
Sosai ma akwai su. So abu ne kawai na a haɗa kai, ba lallai kawai wannan ba, hatta sana'ar ma za a iya amfani da irin wannan tsarin a duba a ga me za a nuna wa mutane.
A koyar da sana'a A masallaci.
Yes, ko da ba an koyar a cikin masallacin ba, amma a wayar da kai.
A wayar da kai akan aje a koyi sana'a.
Yawwa, shi kuma na lafiya misali, yanzu duk inda aka samu wani likita, za a iya kawai cewa maybe ranar Asabar, watakila bayan asuba, in kamar ana yin karatu ko wani abu, a dan bawa likita minti 10 zuwa 15 ya dan yi bayani akan
Ai mu dakta masallatan mu fa daga liman sai ladan su kaɗai suke magana.
To ai
Za ka ga ko yawancin matasa in ta suka taso a unguwa, ba a ba su damar su fito su faɗi ra'ayinsu a cikin masallaci ko wani abu makamancin haka ba. Shi yasa za ka ga matasan mu ko public speaking ba su iya ba.
To ai
Wani sa'in daga cikin al'umma ko kuma masallaci da ake sallah, a nan ne za a ma sa wa matasa wasu ɗabi'u da wasu halaye da za su amfane su in sun girma. Amma ba a barin kowa ya magana, daga liman sai ladan.
To wato in haka ne dai, tsarin ya kamata a duba, saboda kamar yadda aka ce akwai abubuwan da suke tattare da mutum ya samu ya ibadar cikin natsuwa da kwanciyar hankali.
Akwai kuma sauran masana ƙwararru a unguwa da ya kamata a ba su dama Su ba da tasu gudunmawar a masallaci.
Sosai ma kuwa, wanda za a iya amfani da damar su. Ba kuɗi za a biya su ba, ba abu ne za a biya su kuɗi ba, ka gane, abu ne da kawai za a amfani da ilimin su, zai zama kamar wani ɗan corporate social responsibility nasu, wani ɗan community service haka Wani community service ne haka.
Ba sai an biya su ba. Ƙwarai kuwa. Da za su kawo. Wani ma suna da wani foundation din da ake corporate social responsibility ko wani wakafi zai iya gayyato su.
Yawwa, sai a kawo Sosai ma kuwa.
Wata ma shine shugaba a can ko yana cikin shugabanni, sai gayyato su a zo masallacin unguwar ku a wayar da kai mutane akan lafiyar ido, akan lafiyar huhu, lafiyar jiki, akan ya motsa jiki,
Sosai ma. Sosai. Yawwa, a kuma fita ma a motsa jikin.
Illar shaye-shaye, akan wato shiga ta banza da matasa suke, mutum ya je ya yi wani dada ko ya yi wani funk, ya zo muku masallaci, sai ka ga a unguwa an rasa wa zai jawo matashi kunne, gashi a sahun gaba da askin banza, amma kowa na tsoron yi masa magana, wai an bari sai liman da ladan ne kawai in sun gani sannan za su yi masa wa'azi.
A motsa Gaskiya ne. Wannan ba daidai bane. Wannan ba daidai bane.
Ko a can Malaysia haka ake yi?
To, Malaysia su ma suna da tashi matsala. Ka san duk inda ka je
A ita wannan dai matsalar ita irin wannan su haka ake yi.
Su zaka ga cewar suna da irin tsarin da ake wayar da kai akan abubuwa ɗin da dama.
To.
Ka gane? To amma su ma tasu matsalar kuma, zaka ga cewa matasan su kuma suna da ɗan matsalar, wasu ba su yin sallah sosai. Suna da tasu.
Su sallah ce ma ba sa yi.
Eh, wasu zaka ga in ka je in ka je masallatai haka a cikin unguwannin da ke gari haka sosai, zaka ga cewar yawancin mutanen da aka tarar da yawa, zaka ga dattawa ne.
A to ka ce ta matsalar da suke
Dattawa sun fi zuwa masallaci sosai.
Sun fi zuwa masallaci. To su matasan su a ina suke haɗuwa da su duk su ba su wannan tarbiyyar da kace suna da riƙon amana, suna koyon sana'a, suna qualities da yawa na rayuwa, a ina ake koya musu?
Ka san akwai nature na ɗan adam. Akwai yanayin da idan aka taso da kai
Society ce gaba ɗaya ta taso.
Idan aka taso da kai tun daga gida ma, Ka gane? Ai ka san tarbiyya dama kusan daga gida ake fara ta. So akwai abubuwan da zaka ga daga gida ne already an riga an sa ma mutum irin wannan attitude din. Sannan abin da ka zo ka ga ana yi a waje, kai ma shi zaka yi.
a unguwa,
Ba za ka je ka yi wani abu da baka ga kowa yana yi ba. Ka gane? So irin wannan shine yake tasiri a kansu sosai. Yana tasiri a kansu, nature ɗinsu ne. Ko magana suke, zaka ga mutane ne da ba ɗaga murya suke sosai ba. Ba sa son hayaniya sosai.
Ba su da girman kai da jiji.
Shi yasa wani lokacin zaka ga idan kaman ka san mutanen mu, yanayin yadda muryar mu yake wani lokacin yadda ake magana, Akwai lokacin da kaman wasu ne suke yin hira haka, wallahi sun ɗauka faɗa ake yi, da suka zo irin duka sun tsatsaya, ka gane?
Ana ɗaga murya. Suka wato cacar baki ne.
An ɗauka Eh, kawai kuma musu ne ake yi. Ka san wani lokacin mu ana yin musu haka, sai kaga ana ɗaga murya da abubuwa.
Ana ɗaga murya. Wataƙila ma maganar kuma ba wata mai amfani ba ce.
Dama wataƙila.
Wataƙila musun bal ne ko musun siyasa. Amma sai a ta ɗaga murya, ana tada jijiyar wuya.
So nature ɗinsu ne zaka ga cewar hatta maganar ma ko yanayin ma jikinsu ka gansu, zaka ga cewa ba wai mutane ne da suka cika girma ba sosai. So zaka ga ba su fiye son gaskiya duk irin wannan hayaniya da abubuwa ba. To wannan kaga shi kanshi abu ne da zaka ga ba su da matsala ta su wani hali, su wani aski irin wannan da kai magana da abubuwa, ba su da shi.
To ai mu ma da duk ba mu da wannan matsalar, injiniya. Daga baya ne mu ma abin ya zo ya zama haka.
Sannan kuma ka san still akwai influence haka na social media da wasu abubuwa da suka shishigo, ka gane?
To su ba su da social media ne ko ana controlling ne?
No. Eh to, ban sani ba gaskiya ko ana Controlling, definitely ya kamata.
Dole za su na da control. Musamman Asian countries ɗin China dai na san suna controlling.
Ya kamata.
Kafin ka iya shiga WhatsApp ma ko wani Facebook, wataƙila sai ka sa me suke ce mata, wannan virtual VPN ɗin nan.
VPN.
Sai ka sa VPN, virtual private network, sannan za ka iya samun kai cracking ka shiga wasu social media platform ɗin. Amma mu gaskiya na ga yawanci babu wannan control ɗin.
Su dai Malaysia zaka ga cewa ana iya accessing. So amma dai still dai da kwai sanity gaskiya. Eh, da kwai sanity gaskiya.
Tunda su dai ka ga na China, abin da na fahimta WeChat ne.
WeChat ne.
Komai yana ciki.
Ko payment yawanci.
Payment, transaction zaka yi a ciki da su abubuwan da ake muke a social media, a su WhatsApp, da wanda muke a gurare da yawa, da duk yana cikin WeChat, kuma ana controlling.
To ai kaga nasu
Shigar ma da zaka yi sai kana da wani. Kwanan baya da nake so na koma WeChat, sai aka ce sai na samo guarantor a cikin China ya bani guarantee kan a bar ni in ƙara accessing din WeChat.
To fa.
Kaga duk bamu da wannan mu a social media platforms.
Babu gaskiya. Zaka ga kawai abin da abu a saka kai yake, kowa zai yi abin da yake so ne. So do wasu suna amfani da shi ta hanyar da ya kamata, amma hanya ce dai kaga kamar ɗazu kana tambaya na akan matasa ya za a yi su san me ya kamata su yi haka da sana'a da waye. To in kana da waya, zancen ya za ka yi ka san ya za ka yi sana'a da abubuwa ma ai bai taso.
Bai ma zo ba, gashi nan za ka iya shiga.
Akwai wayanda da wayar suke koyon sana'a. Yanzu menene babu?
To ai abubuwan da suka ɗauke wa mutane hankali.
YouTube ɗin nan idan ka shiga, kusan duk wani ilimi da kake so dai haka, basic abu dai zaka gan shi ta nan.
To ai Dakta, sai yaro, sai matashi ya sami mentorship da control na me zai ya za a yi amfana da wayar. Yawanci za ka ga matasa ga suna akan titunan mu, ga wayar a hannunsu, wani ya zagaye su, wani da waya ɗaya mutum 10 sun zagaye shi. In ka leƙa za ka ga abubuwan banza sai kalla. Dole sai mun fito da hanyoyi wanda a makarantunmu da masallatan da muka magana, musamman mu a ƙasashen Hausa, ba mu da wani guri da ya wuce masallaci.
Gaskiya ne. Babu gaskiya.
Kuma wani abun al'ajabi ma, kwanan baya da na ga wasu almajirai mutsi mutsi fa, yan shekara 12, 13, 14, sai na ga suna shan shisha. Shisha tun da yanzu ta koma bata fi kan bayron nan ba, wai waza sunanta. Daga almajirai suka ce a bola suka tsinto, kuma suka ce an ce musu flavor ne shi yasa suke sha. To kaga wa'annan dole sai an zaunar da su, an wayar da kansu cewa wannan hanya za su ta sa koma shan ƙwaya ko shan wiwi, wani abu makamancin haka, bai kamata ku biyo ta ba.
To kaga wannan idan ka ɗauka kamar irin wannan case ɗin da ka faɗa na yaran da suke ƙanana, ai abin kaga ya taso ne daga kan iyayensu zan ce. Bai kamata a ce ma suna inda suke ba.
To ai sun baro gurin iyayensu, suna cikin mu, a cikin al'ummar mu, a cikin society mu.
To ai ba haka ake neman ilimi ba. Ba yadda za a yi ka sako mutum ba ka san ina zai je ba, ina zai kwana.
Dakta, sun riga sun sako su yanzu.
Sai a yi ƙoƙari gwamnati ta gaya za a yi a gyara abin. Inda hali a mai da su inda suke babu makaranta ne. Wani ilimi zaka turo mutum ne ma? Ilimin addini ne ko na boko? Yawanci zaka ga duk garuruwan da zaka je ba za a rasa makaranta a wurin ba ko kuma kusa da garin. Amma in ka kawo shi nan yanzu, ka tabbata ilimin yake nema? Wasu fa akan titi suke kwana.
To yanzu ai ana maganan ma out of school children ko wanda ba ma sa zuwa makarantar, suna kan titi ma gaba ɗaya ma an barwa titi. Dakta, me kake tunanin ya kamata a koya wa irin wannan sana'a don su samu su ma su tsira a rayuwarsu?
To dole dai gwamnati sai ta shigo, even though kamar yadda na ce ba zai yiwu a barwa gwamnati komai ba, because gwamnati ba ta iya ba ita kaɗai. Amma kuma ita ce kamar jagaba, ita ce za ta ja gaba, Eh, ta fitar da kuma wani tsari, ta kuma yi ƙoƙari ta yi kururuwa, ta kira Mutanen da za su iya taimakawa ɗin, saboda ai in za a fi sauraron gwamnati akan kai individual ɗaya ka ce za ka je kai wannan.
Wato ta ja gaba.
Idan gwamnati ta fitar da wani tsari da maybe dan wasu abubuwa, wani incentive, idan mutum company ne da shi, zai yi ƙoƙari ya ringa ɗaukan mutanen da suke out of school ɗin, ana shigar da su, ana ƙara gina makarantu haka, tunda da kwai matsalan space da abubuwa, matsalan tana da yawa.
Eh, kamar mu a nan, wannan misalin da ka buga, ai mu a Ingausa akwai wanda daga Jos, daga Plateau State, ya ɗauki nauyin mutum 100 a Ingausa.
Kai, masha Allah.
Out of school children.
Masha Allah, masha Allah.
Alhaji Yusuf Yahaya Kwande. Ina yin buga misali da shi. Ga award ɗinsa ma muna nan jiran shi. Duk ranar da ya zo Ingausa za mu ba shi award mai celebrating ɗin shi.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Shi kadai single handedly ya ɗauki nauyin mutum 100 wanda bai taɓa ganin su ba.
Kuma out of school children.
Ni ɗin ma bai taɓa gani na ba. Kawai online ya gano mu, ya gamsu da abin da ake yi, ya ɗauki nauyin mutum biyar biyar, goma goma, har ya ɗauki nauyin mutum 100. To da za mu iya ringa samun irin su Alhaji Yusuf Yahaya Kwande.
To yanzu yanzu mutum 100n nan da aka tura, sana'a fa aka koya musu.
Sana'a aka koya musu.
Na tabbata in ma za a samu wanda za su ɗan kauce hanya, ka basu watakila a ce kaso 10 ko 20. Sauran fa za su je ne in dai har sun san me suke, za su je ne su makale suna yin aikin.
Balle ma mu yanzu da muka yi research, wajen kashi 80 ɗin waɗanda suke koyan sana'o'in nan suna ko su tsaya da ƙafarsu, ko wani ya ɗauke su aiki, ko kuma gwamnati ta ɗauke su aiki.
Gaskiya ne.
To kaga a ce mutum ya ɗau mutum 100, a ce kashi 80, mutum 80 sun tsaya da ƙafarsu ko wani ya ɗauke su aiki, ladan ma da mutum da zai samu, kaga sadaka jariya ce har bayan bayan shi in sun koya wa wani ma.
Gaskiya ne. Sadaka tijariya.
To shi yasa nake ganin, dakta, dole a ɗaiɗaiku ma sai mun wayar da kan jama'a wanda zai iya a ɓangaren sana'a shi ya ɗauki ko mutum ɗaya ne ya koya mishi, kuma ya ɗauki nauyin mutum ɗaya a koya masa.
Wani ma koya Gaskiya ne. Gaskiya ne. Because ai ina tuna a Chosen One ne ko lokacin Ingausa ne a nan Rijiyar Zaki.
A Rijiyar Zaki.
Kamar akwai wani da ka taɓa ɗauka ko?
Ba ɗaya ba, ba biyu ba, almajirai daga tsangaya.
Eh, wani almajiri Da aka ɗauka.
Ai yanzu mun ɗau wajen mutum 30 daga wannan tsangayin.
Shi ai bayan ya gama ɗin ma kamar ya ci gaba da wannan sosai.
Har mun ɗauke shi aiki a Ingausa ma. Har ya shiga university ma, yana Northwest University.
Kai, to ka gani.
Kuma da shi da wasu 'yan almajiran tsangayar su wajen mutum biyar zuwa shida sun buɗe shaguna a Rijiyar Zaki, suna services na sa solar da CCTV da video editing da graphic design.
So abu ne aiki ne na kowa gaskiya.
Aiki ne na kowa da kowa.
Kowa at level ɗin da kake. Idan mutum ɗaya zaka iya kai ko ma a ce a gidanka ne zaka iya ka ɗauki wani ka ciyar da shi in zaka iya, ka sa shi a makaranta ko ka sa shi koyon sana'a. Ba lallai sai gwamnati ba, ba sai lallai wai irin foundations ɗin nan ba. Kai a karan kanka zaka iya yin haka.
Gaskiya ne.
Kuma Allah kaɗai ya san ladan da zaka samu.
Lada ne mai yawa.
Baka kuma san shi wannan da ka koya ɗin me zai zama ba. Ka gane? So abubuwan da suke tattare da hakan suna da yawa.
Gaskiya ne.
So abu ne na kowa da kowa, ba wai na gwamnati ba ko na foundations ko na masu kuɗi. Hatta mara kuɗin ma wanda bai da hali sosai, shi ma zai iya yi daidai nashi.
Haka yanzu dakta, Ina ganin in muka ci gaba da tattaunawar da kai ba karewa za ta yi ba, za mu samu wani lokacin Allah ya da mu ƙara gayyato ka don mu ƙara kalkalewa.
Daidai nashi.
Amma daga ƙarshe, a cikin al'adar mu ta wannan shirin, za mu so mu ji me burinka a rayuwa, tunda yanzu kai kaga zan iya cewa fuffuke biyu ne da kai, kana ɓangaren academia, kana ɓangaren kuma industry wajen technical services. Dakta, me kake so ka zama ne?
So wato abin da nake so in faɗa, duk da dai a taƙaice ne, ni gaskiya na fito ne daga family ɗin malamai. Yawanci.
Malaman jami'a.
Malaman jami'a.
Yau gara ka faɗa sosai.
Yes, malaman jami'a. Both na side ɗin mahaifiyata da na side ɗin babana. Kaga yanzu misali a cikin kawunnai na malamai ne, akwai kaman Professor Tijjani Ismail, kaga malamin jami'a ne. Akwai Associate Professor Haruna Ismail, shi ma malamin jami'a ne. Akwai Professor Abubakar Ismail, shi ma malamin jami'a ne. Akwai Idris Ismail, shi ma malamin jami'a ne.
Professor Mijin Yawa.
Yes, akwai ga Professor Mijin Yawa ma, kaga shi ma malamin jami'a ne. So kaga na dangin babana kenan, dangin mamana ma haka. So ni koyarwa gaskiya abu ne da nake da interest a kai tun da.
A cikin DNA ɗinka dai take.
Eh, ina da wannan interest ɗin lokacin da muka gama university. Mun gama university around December, January haka. To amma akwai wani jira da ake yi kafin a tafi bautar ƙasa. So a daidai lokacin sai na gaya wa mahaifiyata, wacce ni gaskiya ita ce kamar ita ta yi motivating ɗina sosai, eh, ita ta yi motivating ɗina akan harkar koyarwa because ita ma malama ce.
Mentor ɗinka ta farko. Malama ce.
Malama ce for a very long time, tana harkan koyarwa, lecturer ce.
Masha Allah.
Dr. Jamila da nake faɗa. So ita ta riga ta yi instilling wannan a kaina, ka gane?
Allah ya saka mata alkhairi.
Ta ci ƙarfi na da wannan. So ni da kaina ina gama school na same ta, na ce mata, dan Allah ina so in yi voluntary teaching saboda in fara samun experience in teaching ɗin nan.
Masha Allah.
Ta yi welcoming idea kuma muka yi.
Daga baya
Sai good idea. Ina ka samu wannan magana voluntary? Ka san matasan mu duk ba su da wannan wayewar yawanci.
Wallahi.
Mutum ya gama jami'a wai ta neman aiki ya rasa. Why not ka kai kanka ka ce ka zo volunteer, voluntarily za ka yi kaza ko za ka koyar ko za ka yi
So sai ta kai ni wajen akwai ƙawata Hajiya Halima Kabir ga, Allah ya ji kanta ya gafarta mata, ita ma a nan Ikra Comprehensive College.
Amin.
So sai ta kai ni wurinta, ta ce gashi ina da interest a koyarwa. So da Allah a bani kamar dai a bani dama in gwada.
Dama ka gwada.
Ina so zan yi voluntary teaching. Ta ce ta yi welcoming idea, kuma she was highly impressed sosai, because irin kasan matasan mu yawanci harkan koyarwa, da an ce koyarwa, kamar yadda na faɗa, zaka ga mutane ba su da interest sosai akai. Aka bani na fara voluntary. Daga nan da kanta ta ce min dan Allah tana so ta yi converting ɗina in zama malami.
Permanent staff.
Eh, in zama malami kafin dai in tafi NYSC ne. So na yi converting na zama malami. Sannan kuma ta ce min dan Allah tana so in yi NYSC ɗina a nan. Kaga ta ji daɗin zuwan da na yi kenan wajen.
Masha Allah. Ta ji daɗin zaman da aka yi.
Eh, na ce mata to, amma ka san da yake bautar ƙasa, inda za a tura mutum, sai aka tura ni Abuja. So kaga wannan abin koyarwa, zaka ga cewar abu ne da gaskiya Ina da interest nan.
Jikinka take.
Kuma kaga kawuna Professor Abubakar Ismail, lokacin da nake masters a Malaysia, akwai lokacin da ya kira ni, lokaci lokaci ma zai kira ni, yaya karatu, me ake ciki? Sannan sai ya ce min, "Najib, ka dage fa, ba fa zaɓi ba ne ba, dole fa sai ka yi PhD." Ya ce min ko? Na ce eh. Ya ce sai ka yi PhD. Ya ce ba ka da wani excuse.
Baka da wani zaɓi.
Ya ce saboda ka duba ka ga mamanka, shekarar ta 50 da wani abu a lokacin ta fara PhD.
PhD holder ce.
Ta fara PhD tana da shekara 50 da wani abu.
Masha Allah.
Ga yara kuma, ga gida, ga abubuwa.
Amma a haka ta yi ta gama.
A haka ta yi ta gama.
Successfully.
Eh, a lokacin tana ƙoƙarin kammalawa ne. Sai ya ce to kaga kai baka da wani excuse.
Masha Allah.
Baka da wani excuse. So wannan ma na tasirantu da wannan sosai. Wannan ya ƙara min himma shi ma. So sai na yi planning cewar ko da na dawo, in na dawo immediately na san zan yi enrolling for PhD haka in fara, sannan kuma in dan fara ayyuka. So wannan yasa da na fara ayyuka na, sai kuma na yi ƙoƙari na shiga jami'an. Sannan kuma jami'a wuri ne da zaka ga cewar kana aiki a jami'a, sannan kuma zai baka dama Da zaka nemi harkan yadda zaka ƙara ƙwarewa akan abubuwa, saboda kai ma koyarwa ɗalibai kake yi.
Kana da damar yin wasu ayyukan.
Kaga ba za ka ce ka tsayar da kanka ka karantar da su kawai ba, zaka ɗan ringa yin abubuwan da zai ƙara maka Armashin koyarwa.
Iya karatu kawai, iya karantarwa kawai kake ba. Armashin koyarwa. Gaskiya ne.
Yawwa, sosai. So gaskiya wannan ya ƙara min ƙwarin gwiwa sosai akan harkan koyarwa haka da kuma practicalizing abubuwa dai haka a waje.
Da kuma Masha Allah.
So gaskiya burina shine in ci gaba da koyarwa ta, sannan kuma in ci gaba da sana'a, yawwa, a haɗa duka.
Kana sana'arka a gefe. To wacce shawara zaka ba wa ɗalibai, ɗaliban ku zance na cikin jami'a, game da wato abin da ya shafi dogaro da kai? Ana yin entrepreneurship.
Sosai ma.
Kuma za ga ɗalibai da yawa, duk da an yi karatun entrepreneurship, amma sun gama jami'an nan sun ne ba su zama entrepreneurs ɗin ba.
To.
Me yake gani, a ina gizo yake saƙa?
Inda gizo yake saƙar shine, shi komai a rayuwa a nawa tunanin mataki-mataki ne. Ana farawa ne daga wani wajen. Ba lalle dan ka je ka koyi sana'a ba ka ce kawai a take kai sai ka buɗe naka kamfanin a take. Ba lalle haka ba ne a nawa fahimta.
Wannan haka yake.
Eh, za ka iya zuwa ka fara da wani.
Wani ya ɗauke ka aiki.
Wani ya ɗauke ka. Wani in bai ɗauke ka aiki ba, za ka iya zuwa ka je ka ce za ka fara kamar na kyauta ɗin.
Gaskiya ne.
So mutumin nan in dai har mai kirki ne, mai imani ne, ka mai da kai, ka mai da hankali, ka je kana yin wannan na sa kai kenan ko, kana yi, kana yi, za ka ga cewar at a point zai karɓe ka.
Voluntary. To ko shi yasa wasu makarantun har a ƙasashen da aka ci gaba, har jami'o'i ma, za ka ga ana koyar da vocational skills a cikin jami'a.
Ka gane? Sosai ma kuwa. Sosai ma.
An tafi hutu, sai ga yara sun yi enrolling kansu a cikin vocational centers.
sosai ma. Sosai ma, sosai ma. Ba zaman banza. Eh, akwai sana'a ba.
Mu a nan jami'o'in ana haka a Najeriya?
So akwai centers din, akwai vocational centers a wasu makarantun. Ko da ma ba universities ba, irin colleges of education haka ba, zaka ana koyar da abubuwa da dama.
To ɗaliban mu suna kai kansu su koyi sana'a yanda za su fito suna da sana'o'i?
Ka gane? To
Kamar yadda ka zauna da ɗalibai da yawa na Bayero University, kana undergraduate da kuma lecturing.
akwai buƙatar da a ƙara, akwai buƙatar da a ƙara wayar da kan mutane gaskiya.
So
Dole sai mutanen mu sun fito wanda suke da ilimi akan abun, kuma masana su tattalin arziki da abubuwa, su zo a ƙara wayarwa da mutane kai, sannan a haɗo kai da malamai ma wanda ake jin magana su sosai. Ka san
Da kuma malamai masu experience irin ku, tunda kai kana cin tudu biyu ne, ga shi kana practical, kana practicalizing abin da kake koyarwa a university.
malamai ma na addini.
To kaga misali yanzu za a iya cewa ko ni daga experience ina na jami'a, zaman da na yi a jami'a da kuma shiga al'amuran jami'o'i da nake yanzu, abin da na fahimta shine entrepreneurship da ake yi ba lalle ne a bar shi sunansa entrepreneurship ba. Why not a ƙaro wani course din, ko kuma shi a cikin entrepreneurship a fito da wani abu na vocational skills, Saboda ai wanda bai iya sana'a ba fa, bai da wani tangible skill, bai da wata sana'a ta guda ɗaya wacce ya ƙware, bai da za a iya zama entrepreneur.
Gaskiya ne.
Wani entrepreneurship education daban, entrepreneurship development daban.
Daban. A in education ne ai kaga kowa duk wanda ya undergraduate ma, in fact ina ga kaman wani compulsory course ne.
Yawwa, to ai To ai wani entrepreneurship education Yawanci abin da matasan mu suke buƙata Is more of theory.
za a koya maka. It's more of theory ko?
Abin da suke buƙata entrepreneurship development. A koya mutum ya zai ya zama entrepreneur, ko kuma da farko ma a koya mai wata sana'a, wani tangible skill, ya iya wata sana'a har ya zo ya wani innovation, har ya zo ya zama wani entrepreneur.
Wato
Wani abu ne da na sha tattauna shi a workshop da yawa.
Sana'o'in nan fa suna da yawa. Wani fa kiwo zai ce zai yi.
Ai ƙwarai da gaske, ba kuma sai abin da ya shafi abin da karanta a jami'a.
Ka gane? Yawa dama mana.
Ba sai abin da ya shafi abin da karanta a jami'a.
Wani kiwo zai ce zai yi.
Haka.
Kuma zai yi kiwon shi, kaga kuma Allah ya sa mishi albarka a ciki. Wani zaka ga kai wani
Kuma karatun nan da ya duk inda ya je ko kiwon yake, wanda bai shafi wancan karatun da ya wata mass comm yayi a jami'a, sai kaga inda application din mass comm din zai zo a wannan kasuwar kiwon da ta karɓe shi.
Injiniya.
Ana buƙatar talla ai. Ko baiwarsa ta wancan abin da ya karanta a jami'a na mass comm, shi zai zo amfani da ita ya tallar wannan sana'ar ta kiwo.
Sosai ma. Kuma ba ma haka ba, ai shi ilimi ai abu ne da yake da yawa tattare da shi. Yo ko mu'amala ka koya da mutane, ai shi ma wani abu ne akan sana'a.
A ciki. Gaskiya ne.
Ka gane, zaka iya koyan mu'amala, zaka koyi net, zaka samu network.
Networking da connections.
Network. Yes, ka yi karatu da mutane da dama, so zaka zo ka ga cewar wani abun zai haɗo ka da wani da kai karatun da shi, wanda zai tallafa maka kila ta wani ɓangaren.
A ko ni lokacin da na fara sana'a, ai kwastomomi na farko da yawanci classmates ina ne.
Ka gane? So shi karatu shi sa zaka ga ai yawanci undergraduate karatu zaka ga wasu ma abin da suke yi a undergraduate daban, sai ka yi gaba kuma sai mutum ya fuskanci kila yana so ma ya canza wani abu.
Eh, ga ma inda Allah mai baiwa.
Amma ai ba wai yayi invalidating abin da yayi ba ne.
Haka, yana nan yana amfanarsa.
Yana nan. Shi ilimin wannan yana nan ya canza ka a matsayin ka na shi fa ilimi da wanda ya karatu. Shi sa aka ji ana cewa wanda ya karatu ai akwai wasu abubuwa, wasu ɗabi'u ma, ka gane, kila ma yadda zai yi relating da mutane in terms of kamar a ce customer relation idan wani abu yake yi, za ka ga zai iya bambanta da wanda shi bai yi wannan ba.
Bai karatu ba.
So duk yana da tasiri akan akan so education din, shi karatun ba wai kawai mass comm ne ba, dole sai na aikin jarida.
Gaskiya ne. Musamman ma shi ma wancan network ɗin da ka faɗa. Ka ga your network is your net worth.
Yes.
Kana da network, abubuwa da yawa da kake za ka ga mutane sun yi saurin karɓa, saboda ka san mutane da yawa, classmates ɗinka na primary da na secondary da na jami'a da na masters da na PhD, duk suna gani.
Sosai ma. Sosai ma kuwa. Sosai ma. Sosai ma. Sosai ma. To injiniya, ba wai network na wannan ba. Me yasa mutane suke attending conferences haka da seminars da workshops da abubuwa?
Na'am.
Saboda taro ne na yanzu misali gyaran takalmi kake yi, sai ka ji an ce za a yi wani international conference ko wani abu haka na waye waye Leather Institute.
A ko nan Lagos za ka ga ana yawan yin conference duk shekara.
je- Eh, ka gane? Idan ka je irin nan To da ba za ka haɗu in ka je wurin nan?
In mutum yana so ya buɗe kwalarshi, in ya je zai buɗe.
Ba duka experts ba ne akan harkar irin waɗanda suke yin irin wannan.
Experts Wasu daga wasu ƙasashen ma.
To anan zaka samu network ɗin, zaka samu kila ma ka samu wata damar. Zaka iya samun wata damar ko wani ya ce zai yi supporting ɗinka, ko kuma ka samu wani ilimi, ka ji me ake ciki, menene yanzu duniya take ciki akan harkar takalma ko kuma akan wasu abubuwa da ake yi na zamani yanzu wanda kai da baka san da shi ba, kana yi ne a wurinka. So shi sa mutane suke Ka gane?
Gaskiya ne.
So akwai hanyoyi da dama da mutum zai yi amfani da su wajen bunƙasa karatun shi, amma dai ni kawai shawara ta ga matasa shine gaskiya a riƙe karatu baya tashi a banza. In na ce karatu, hatta neman ƙwarewan su skills ɗin shi ma karatu ne.
Shi ma karatu boko ne.
Kamar yadda na faɗa.
Shi ma karatu ne.
Eh, karatu ne. Za akwai inda kuma ake koyon shi.
Shi ma karatun boko ne.
Ka je ka koya. Idan digiri za ka yi, ka yi digiri. Ka yi digiri ɗinka. In daga nan za ka cire sana'a ka cire daga nan. Idan wani skill ɗin za ka koya, ka je ka koya.
In baka da damar yin digiri, ka je ka koyi sana'a.
Ka koyi sana'a. Ka koyi sana'a.
Wataƙila kai za ka reni wani wanda zai digiri, ko ka biya kuɗin makarantar wani ya je digiri.
Sosai ma. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Tunda muna ganin irin waɗannan Alhamdulillah, dakta, ina ganin za mu ɗiga aya a nan, wanda insha Allah za mu sami wani lokacin da za mu zo mu ƙara yin dajiya, tunda ku lecturori a jami'a kullum ci gaban da kuke gani da kuma bincike-binciken da ake yi wanda zai amfani jama'a, ina buƙatar a dinga tattaunawa da al'umma wanda za su saurara su ji amfane su, musamman a cikin gidajenmu da unguwanninmu da garuruwanmu.
Sosai ma kuwa.
Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin lamuranmu, ya sa albarka a cikin rayuwarmu, Allah ya sa albarka a cikin duk kasuwancin da muka fara da ma wanda muke niyyar faɗaɗawa ko mu fara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance.
Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da ya sa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima ya hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
Computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes, inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika, mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu a shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Kasar al'amura su zamo a wadace.